A ranar 4 ga watan Mayu, shekara ta 2002, wani abin tashin hankali ya faru a jihar Kano wanda ba za a taɓa manta da shi ba. Wani jirgin sama 111 525 FT da ke ɗauke da fasinjoji guda 69 da ma'aikatan jirgi guda 8 ya faɗo a unguwar Gwammaja, wani yanki cikin birnin Kano da ke da yawan jama'a sosai, wanda yake kimanin kilomita 3 daga filin jirgin sama na Aminu Kano, kuma ya faɗo kan gidaje da al'umma ke ciki. Allah ya ji kan wanda suka rasu baki ɗaya. Wannan haɗari ya yi sanadiyar mutuwar fasinjoji guda 66 da ma'aikatan jirgi guda 7. Baya ga haka, akalla fararen hula guda 30 da ke ƙasa sun rasa rayukansu. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa mutane a ƙasa sun fara ihu da kururuwa, suna ƙoƙarin isa gurin haɗarin domin nemo 'yan uwansu da suka makale a cikin baraguzai na jirgin sama. Ɗalibai da masu ibada da mazauna unguwa sun makale a cikin baraguzan jirgin da ya faɗi. Wani ganau ya ce sun ji koke-koke daga cikin jirgin. A daidai lokacin nan gobara ta fara bazuwa cikin unguwar da sauri. Masu kashe gobara sun isa wurin haɗarin cikin minti 10, amma saboda yawan jama'ar da suka taru da masu aikin sa kai, masu aikin kashe gobara ba su iya gudanar da aikinsu cikin sauƙi ba. Rashin tushen ruwa a wurin haɗarin da kuma halin da jama'a suka nuna na rashin ɗa'a ga masu aikin ya ƙara dagula al'amura. Ruwan famfo da masu kashe gobarar da suke da shi ya yi saurin ƙarewa, kuma dole suka koma filin jirgi domin su sake cike kayan aikinsu. A ƙarshe wasu daga cikin waɗanda suka makale ba su samu ceto daga gobarar ba. Gobarar ta ci gaba da bazuwa tana ƙona waɗanda suka makale. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ceto mutane uku daga wurin haɗarin, an garzaya da su asibiti cikin mawuyacin hali. Fasinja ɗan ƙasar Lebanon fito da ƙofar fita daga jirgin, ya haɗu da wani wanda aka same shi a ƙarƙashin rumfa. Wannan mutumin ɗan Lebanon bai ji ciwo sosai ba, amma ɗayan ya jikkata matuƙa. Duka biyun sun hau saman rusasshen gida, sun yanke shawarar tsalle zuwa saman wani gida a kusa da su. Daga bisani wayansu mazauna unguwa suka ɗauke su zuwa asibiti. Sakamakon rikicewar al'amura a wannan lokaci, an tura 'yan sanda da sojoji zuwa wannan unguwa. Hukuma ta ce ɗakin ajiyar gawa na cike da gawarwaki, don haka wasu gawarwakin an ajiye su a ƙasa. Wasu daga cikin gawarwakin an kai su asibitin koyarwa na Aminu Kano. An kira ma'aikatan agaji wanda ba sa yin aiki a ranar. Aka yi musu kiran gaggawa domin tunkarar halin da ake ciki. Jimillar mutane 103 ne suka mutu, ciki har da fasinjoji guda 66 da ma'aikatan jirgi guda 7. Ba a san yawan mutanen da suka mutu a ƙasa ba, amma aƙalla an tabbatar da sama da mutum 30 sun mutu. Daga cikin fasinjojin da suka rasa ransu a wannan haɗarin jirgin sama, akwai ministan wasanni na wancan lokacin, wato Ishaya Mark Aku, wanda ke kan hanyarsa ta zuwa wasan sada zumunci na gasar cin kofin duniya tsakanin Najeriya da Kenya. A lokacin haɗarin jirgin, hukumar Red Cross ta Najeriya ta ƙara da cewa ɗaruruwan mutane sun rasa matsugunansu. Shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a lokacin yana shugaban ƙasa ya dakatar da ziyararsa a kudancin Afirka, ya dawo gida ya bayyana alhininsa ga waɗanda abin ya shafa, ya kuma sanar da hutun kwanaki 2 domin jimamin abin da ya faru a ƙasa. A lokacin marigayi sarkin Kano Alhaji Ado Bayero kuma gwamna na wancan lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sun kai ziyara wurin haɗarin. Daga bisani sun bayyana ta'aziyarsu ga iyalan waɗanda suka mutu. Mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya ziyarci wurin a ranar 4 ga watan Mayu. Shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya kuma ziyarci wurin a ranar 6 ga watan Mayu, amma mazauna unguwar sun nuna ɓacin rai, suna zarginsa da rashin tausayi. Shugaban ƙasa Obasanjo ya bayar da tallafin dala 86,000 a wancan lokacin daga gwamnatin tarayya ga waɗanda abin ya shafa. Ba mu sani ba ko tallafin ya ji gare su. Tare da alkawarin gina gidajen da suka ƙone, an gudanar da addu'o'i a fadar mai martaba sarkin Kano a gidan Rumfa. Ranar 4 ga watan Mayu, shekara ta 2022, rana ce wacce al'ummar jihar Kano da ƙasar mu Najeriya baki ɗaya ba za mu taɓa mantawa da ita ba. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ji kan waɗanda suka rasu. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Sammani Kano.